Hi guys, ku biyo ni mu je Jaiz Bank tare da last born ɗinmu. Amma kafin nan zan yi magana akan wannan matar Angela, domin wasu na ganin kamar uwar Angela ba uwarta ba ce, amma kuma a labarinta ta ce tana da sister. Kawai dai akwai wasu iyaye ne da suke nuna bambanci a tsakanin yaransu. Most especially irin yaran nan da ba sa jin magana, sai ku ga an ware su daban. Wanda ni a nawa tunanin, idan ka ga yaronka baya jin magana, to shine ma yafi dacewa ka jawo shi a jikinka, domin shi yafi buƙatar kulawarka akan sauran. Amma wasu iyayen a lokacin ne za ku ga suna yakice yaro a jikinsu, suna hantararsa tare da gallaza masa azaba. A ce ka ɗauki cikin yaronka ka haife shi, amma ka zo kana gallaza masa irin wannan azaba. A ɗaura hannun yaro hannu da ƙafa, a yi ta dukansa, bayan duka a haɗa kerosene da pepper waje ɗaya, a bi jikin ɗan adam da shi har cikin al'aura fa. Gaskiya azabar Mama Angela ya yi yawa, tana da ƙarfin zuciya iya ganawa mutum azaba. Ku ji story ɗin Angela, akwai tausayi. Ta ce kuma har yanzu da ta zama adult, mamanta ba ta nuna mata kulawa, ta fi nuna wa senior sister ɗinta. Akwai lokacin da mijinta ya buɗe wajen business, sister ɗinta na zaune ba ta da aikin yi, sai take faɗa wa mijinta why not su ɗauki sister ɗinta aiki. Nan take ya amince, ya kira sister ɗin suka yi magana. Sannan ita Angela ɗin ta ce ya ba wa sister ɗin kuɗin motar da za ta zo domin ta fara aiki. Sai ya tambaye ta ya ce kamar nawa za a ba ta? Sai take faɗa masa cewa ga abin da ya kamata a ce sun ba wa sister ɗin. Bayan an ba ta, sai Angela ta ji shiru, sister ɗin bata neme ta akan abin da mijinta ya yi mata ba. Don haka sai ta kira uwar take faɗa mata mijinta ya yi kaza ya kaza, amma ban ga sister ɗina ta kira ni ba. Sai uwar ta ce mata, a'a, bata kira ki ba, to bata kira ki ta miki godiya ba, aiko bata kyauta ba, bara na kira ta. The next thing kawai uwar sai kiran mijin Angela ɗin ta take faɗa masa, daga yau idan zaka mana alkhairi kar ka sake faɗa wa matarka. Ku ji fa ƙarfin hali, alkhairin da an yi musu ne fa saboda ita. Wallahi har kuka sai da ni, amma har na gama jin labarin ban yi mamakin uwar Angela ba, domin akwai irinsu da yawa a cikin duniyar nan. Domin akwai wacce na sani, yarinyar ta bata mata sata ba, ta ce ta yi mata, aiko kwana tai tana dukanta. Idan ta yi gyangyaɗi ta farka, sai ta ci gaba da dukanta. Tun tana cewa ba ita ba ce ta ɗauka, har ma ta amsa mata da cewa ita ce ta ɗauka saboda dukan ya yi mata yawa. Ta ce ina ta kai mata kuɗinta, sai yarinyar ta ce wani gida a can ƙasan layinsu. Aiko washe gari ta tasa yarinyar gaba zuwa gidan, ko da suka je aka ce ba a ma san yarinyar ta ba. To maganar da nake faɗa muku yanzu, yarinyar ta girma ta kai 30 years, take faɗa wa uwar, kin taɓa min azaba alhalin ba ni na ɗaukan miki kuɗinki ba. Da a ce ba ke ce kika kawo ni duniya ba, da ba zan taɓa yafe miki dukan da kika yi min ba. Akwai ire-iren waɗannan iyayen da sam-sam ba su da haƙurin zama da yara. Ba su ma san ya ake tarbiyyantar da yaran ba. Idan kika ce za ki tarbiyyar yaranki da duka, kina cikin wahala, su ma kuma yaran suna cikin wahala. Don yana cikin abin da zai lalata miki rayuwar tarbiyyar yaranki, har su fara kwana a waje saboda gujewa azabarki. Allah ya ba mu haƙurin zama da yaranmu. Allah kuma ya shirya mana su shiri na addinin Musulunci.